Shi da yake ji. Tun da kasan ɗaliban larabci, idan suka ji ɗalibi ko malami irinsu, suna ƙoƙari su so su ma su gan shi.
Eh, gaskiya ne.
To Allah ji kan Alhaji Musa Mai Gandu, sai ya ɗauko shi daga Bukudin ya kawo shi cikin garin Jos, nan gidan malam. To shi kuma na Bakura yana zuwa, farkon abin da ya fara kafin ya gaisa da malam, da aka ce mai ga malam, sai ya ce, "To, sunanka Ismaila ne ko Ismailu ko Ismaili?" Sai malam ya ce, "Ni Ismaila ne kuma ni Ismailu ne, amma ba zan taba zama Ismaili ba." Sai ya riƙe hannun malam ya rungume shi ya ce, "Lallai zan iya magana da kai." Wato kamar yayi wani shimfiɗa ya gane cewa zan tattauna da wannan bai hira mai, amma interview mu ga zan iya zama ma da shi.
Yayi yayi qualifying haka, oh. Kar ma ya bata min lokaci.
To wannan dalili yasa suka sa rana akan za a zauna zaman muƙabala a garin Bukur, wanda kuma an yi shi. Kuma da aka yi shi, galibi gaskiya nasarar da aka samu a wajen tana da yawa, sabila da shi kanshi malamin yana faɗa.
Allah sarki.
Sabila da galibi malamai wanda ba kan tafarkin sunna ba, sanda suka ce samu Sheikh na Bakura, suka ce mai, dan me ya zauna da wannan mutumin ko kuma wannan sojan, sabila da lokacin ma soja.
Yana soja.
Suka ce, "Dan me ka zauna da wannan sojan?" To sai yake cewa, to ni ina malami kuma, amma kuma a ce wani, shi na Bakura yake faɗa, ya ce ina malami, a ce wanda ba malami ba zai ce min da wane ya kamata in zauna. To kaji wannan shine ina ga abin da ka gani na rubuta kenan, ina rubuta su da yawa.
Na to za mu dan numfasa, mu dan je hutun takaitaccen lokaci ko na rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu sake kallon waɗansu bangarori.
To masu kallon mu, kuɗin dakace mu, idan mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Barkan mu da dawowa.
To barka dai, barka dai da yawa yawa. To a muna ta kana ta mana bayanai akan shi wannan bujimi ko fitaccen malami wanda a yau kusan miliyoyin al'umma suke cin gajiyar wato wasu fa'idoji daga iliminsa da kuma da'awar da ya shimfiɗa a Najeriya, wanda ba mu da isasshen lokacin da za mu iya tattauna rayuwarsa baki ɗaya. To amma a game da da'awa ɗin dai har ila yau, daga ya za ka bambanta da'awarsa kafin kafa Izala da kuma bayan kafa Izala, duk da ka yi maganan kuma ɗazu cewa shi mutum ne mai sauƙin hali, a lokaci guda kuma suna ganin mutum ne mai tsatsauran ra'ayi da ba a taɓa ma yin irinsa ba wajen tsaurin ra'ayi?
Gaskiya Wato ɗabi'unsa kafin ya a zo mutane su fahimci sunna, gaskiya ɗabi'u ne a wannan lokacin, tunda ma'aikaci ne ai.
Eh, na.
Tunda da uniform ne. Galibi zai je da'awa da baya zuwa ma da uniform wani sai, sabila da hikimar shine so da yawa za a inga amfani da cewa yana amfani da uniform yana zuwa razana mutane.
Oh, na.
To amma idan kuka kawo ƙarin shi ko ce wani soja ya zo ya ce sai an fahimci kaza ko a kaza kaza, To manyan sojojin da suka san ka'idan aiki su ce da uniform ya je ko da mufti?
Ai bai sa
Ya ce a da kayan gida ya je. Sai su ce ai dan uwanku ne civilian.
Inda ya sa.
To sai wannan abin ya kare shi.
Ah,
Ko da sai dai mutane da yake sun san sojan ne sai su zuga baya baya da shi haka. To yawanci to a wannan lokacin abin da ya fi yi, ya fi yin mukabaloli da ziyara da irin zuwa abubuwa da kuma yawon da'awan ma yana yin. Amma kuma yadda yake yin a lokacin tabbas akwai zafi, sabida da baka raba soja da ɗumi.
Eh, da sosai kuwa, an ce akwai allura.
To amma zafin da yake yi sai zama zafi ne wanda zarful zaman da zarful makan, ko ina da irin magana da yaren da zaka kawo musu, sabila da a can wajen yayi zafi, a nan wajen yayi sanyi. Wato zai wuya ka samu mutum mai uslubi na da'awa irinsa a wannan lokacin zamanin namu, sabila da akwai inda ya kamata yayi zafi, akwai inda ya kamata yayi sanyi.
Kuma yakan yi haka.
Yanzu duk zafin sannan in ya zauna yana tattauna da kai, kuma duk abu da zaka mai za ga yana gudun bacin rai, saɓani yadda za ga almajiran ilimi yau in suna tattauna da wani dan uwansu, za ga mutum ya ce ni ba zan tattauna da kai ba, kai yaro, ko kuma a ni in ka zage ni, ni ma zan zage ka.
Eh, shi duk ba wannan.
A shi ba ruwan shi, shi damuwan shi ƙoƙarin shi yuqimu alaihimul hujja, shi damuwan shi ya tsayar da maka da ya tsayar musu da hujjoji. Kurin damuwansu ya ga ina ka dosa. Kuma shi daga cikin hikimarsa na wajen tattaunawa, duk hujjan da zaka kama ya riga ya hangi abin.
To, ya yi risa abin da ake cewa
Already ma ya ga littafi, ya karanci littafin, duk abin da zaka mai hujja da shi ya riga ya kai idan shi ya kai wajen. Ka ce zaka kafa mai hujja da wani littafi, to zai kawo maka kuma abin da ya warware wannan hujja a wani littafi. Sai zama su karatun wato da suka yi nasu, kamar yadda na gaya maka, akwai baiwa, daki daki suka yi. Amma mu yau yawanci karatun mun tsallake ne kuma, sabila da akwai abin da idan an zo mana mu tattauna da shi, ba mu da yadda za mu yi mu warware shi, sabila da ko ba mu san abin ba, ko ba mu san adadin mutane da suka yi magana akan wannan abin ba.
Gaskiya ne.
An fahimta? Yanzu kamar wani da yake kama hujja cikin tafsirul Ibn Kasir da wani salati, to da ya gano mutum yana so ya kafa mai hujja da wannan salatin ne, sai sauri mai da shi Sunan wal Mubtadi'at, wani littafi. Ya ce to in ka je akwai babi guda da yake nuna bid'o'i na salatai da aka dangana da Annabi. Ya ce ya kawo wannan salatin, ya ce lam yurwa min adin min a'immatul muslim. Ya ce wannan hadisin ba wani daga cikin a'imma na addini da ya rawaito wannan hadisin. Kaga ya riga ya warware shi, shi yana can ya tafi, amma shi kuma ya komar da shi wani littafi. Ya ce to wannan hadisin, ai wannan salatin gashi can a wancan littafin ya warware shi.
Wato duk wanda ya dace a yi wasan jifa.
To sai ya zama wato ya samu lokaci ya yi karatu kafin ya shiga aiki. Sai zama wasu suna mamaki ma ya aka yi yana soja amma wannan karatun a ina ya same shi? Shi kuma ya riga ya gama karatun shi kafin ya shiga soja. Sai ya zama gudun sojan ya shiga ne kurin sabila da ɗaukaka addini kurin da kuma yin aiki da addini, domin wato gaskiya ɗabi'unsa, wato abin da ya zo ya rayu ne domin ya taimaki addini kaɗai, abin da ina ga Allah ma ya hore mai kuma Allah ya bashi wannan baiwan. Kurin ya yi aiki ma addini ya tafi, domin irin jin daɗi na rayuwa nan duk bai ji ba. Lokacin da ya kamata ya samu hutu, sai kuma ciwo irin diabetes da asma da waye suna damunsa. To ya zama ƙarshen rayuwarsa dai still jinyaye. To kaga irin wa'annan ayyuka gaskiya a da'awa. To daga baya da aka zo aka kafa ƙungiya kuma ai komai ya sauƙi kenan, tunda jama'a sun fahimta har an zo sun taru.
Sosai sosai kuwa.
To taruwan sannan kuma ai fahimta ne ya kawo su, sai zama wahala ta ƙare.
Allah sarki.
Shi dai shi ya san iyaka wahalar da ya sha, inda zai je can a jefe shi, a'a a kama shi, sojojin ma yan uwan shi ma su kama shi su kulle shi.
To an yi ta yi masa haka.
An yi ta mai haka. Za a gurfanar da shi a kotu na sojoji, tsayar da shi akan me ka je ka faɗa da shin ka je wajen da kaki ko ba da kaki ka je wajen ba.
Sun ce ka zage su ko ka
Yanzu ga lokacin da zai yi transfer daga Kwantagora zuwa Jos, da za a mai transfer, kafin ya zo Jos an ba da signal. Sabila da akwai Colonel Alhassan, Allah ya ji kanshi, an riga an gaya mai magana malam. To amma shi kuma Colonel Alhassan sai Allah ya taimake shi, mutum ne mai son addini kuma. Malam ina isowa ya ce an ce in yi hankali da kai, ko tafiya mutum yayi zaka ce ba haka ba. Ya ce ah to Allah bai ce la tamshi fil ardi marhaba, To kaga sai ya kawo aya, ya ce oh, ƙwarai ne. To daga nan kuma sai zama yana son malamin ma tukunna, shi ma Colonel Hassan. To yawanci sai zama transfer shi zuwa Jos, yawanci sai zama duk wani soja ya san da zuwan shi Jos, sabila da sun san shi tun yana Ibadan. To da ya je Kontagora yana patrol hour ma sojoji. To da zai zo Jos kuma sai ya zama signal, duk yawancin manyan sojoji sun sani, har manyan sojoji da kamar su Shagaya.
Janar Shagaya.
Yawwa, su Shagaya, Dogon Yaro, duk da yake yan Plateau ne, duk sun san da zuwan shi nan garin Jos.
Saboda an ba da signal.
Sun riga an ba da signal din. To amma abin da yasa aka kai shi Jos, sabila da an ce ba garin musulmai ba ne, ba yadda ma zai yi da'awa. To wa zai ma ba musulmai ba?
Wato kamar wani horo ne ma.
Eh, horo ne a kai shi inda ba musulmai ba. To yau ka duba dai ƙwaryar Jos kuma ba ma musulman, su ne aglabiyan.
Eh, lalle.
Tunda ana samun ɗan majalisa, a samu ciyaman a ƙwaryar Jos.
Haka ne. To a farko, kamar idan aka kwatanta ka ko aka gabatar da kai ko sadda ka shiga wani taro aka ce ga ɗan gidan Sheikh Sama'ila Idris, ya kake ji a ranka?
Eh, to ina jin daɗi. Wato akwai wani abu da in ka fahimta guda ɗaya, kowa yana so a danganta shi da mutumin kirki.
Haka ne, gaskiya.
To in ka danganta ni zuwa gare shi, ni ya fi mun komai akan ka ɗauko wani matsayi ko a ƙungiyance ka bani. Sabila danganta ni da shi din ya promoting ina komai.
Allah sarki.
To sabila da a danganta ka da mutumin ko na banza, yana son mutumin kirki.
Haka ne.
To wadantana kuma a ce wannan shi ya haife ka, kakan so mutum dan ya haife ka. Amma ni gaskiya akalla na so shi bayan mahaifina ne, kuma na so shi sabila da addini. Wato mutum ne wanda bai taba jin daɗin rayuwarsa ba sabila da kurin ɗaukaka addini, kuma addinin ne a gabansa kurin.
Allah sarki.
To kuma cikin 'ya'yansa akwai wanda ya kama kafar abin da ya yi ya zama kamar shi a cikin 'ya'yansa yanzu?
Shine magana ma da muka fara yi tun farko in ai. Gaskiya wacce ta nemi ta kama kafar shi kuma Allah bai mata dogon rayuwa ba, kusan tana wajen shekaru 50 ta rasu, ita ce Basma.
Oh, ta rasu ne?
Eh, ta rasu. To ita karatun shi ta ɗauka, amma ita mace ce, dole tana da limit na karatu.
Eh, haka ne, gaskiya.
Ba za ta fita ta yi da'awa ba. To shi yasa ta dage tana ta rubuce rubuce kurin, ita tana ta rubuce rubuce.
To ita ce babba gaba ɗaya?
Eh, ita ce babban mu haka. Ita ce babban mu. A akwai babba, yawanci yayinta sun riga ta ma rasuwa.
Oh, Allah sarki.
To yawanci sai ya zama ita rubutu ta fi ba da ƙarfi a kan shi, sai karatu kuma a inda take a gida da sauransu, don da rubutun ne zai iya fitowa cikin al'umma. Amma ita sabila da sani mahaifinta ba za ta fito ta yi da'awa ba.
Eh, haka ne. Kana cikin 'ya'yansa da ake cewa kuna matuƙar kama da shi sosai, da an gan shi ko da an ganka an ga shi malam kuma ba Fulatani sosai. Kana jin Fulatanci?
Ina ji bana, ina jin Fulatanci, sabila da ni a rayuwa ta a dai gida bai taba mun Hausa ba.
Oh.
Baya mana Hausa.
Baya Hausa cikin gida?
Wannan yaren Hausa da muka ji a waje muka ji.
Daga Fulatanci sai Larabci.
Daga Fulatanci. Sai da in kai ka ki Fulatancin, sai yiwu tunda a gidanmu akwai wanda zaka sun ki Fulatancin, sun koma sun ba da ƙarfi a Hausa sabila da community inda ka taso da sauransu.
haka Tasirin inda.
To amma shi dai ya riga ya nashi, tunda shi baya Hausa, shi dai ba zai maka Hausan ba a cikin gida dai.
Sai dai a waje. In ya ta kama, To kai kana da awa da Fulatanci kamar yadda ake jin yana shi zai yi Turanci, ya yi Larabci, ya yi Hausa, ya yi Fulatanci?
Sai dai yayi a waje da sauransu. A'a, ni ban taba da'awa da wani yare ba in ban da Hausa. Sai dai lokacin da nake makaranta mukan yi khutuba da Larabci. Amma har yanzu ba kai cin da zan ɗau Fulatanci, sabila da wato yin da'awa da Fulatanci da shi yake yayi karatu da harshen Fulatanci ne. Sai yasa duk wanda ya taso zai karantar da harshen Fulatanci a yau, to zaka samu bashi da a zai yi wa'azi da harshen Fulatanci, zaka samu bashi da sakafan abin, saƙon baya isa.
Eh, saboda ba da wata
Sabila da bai yi karatu da yaren ba.
Na'am.
Shi kuma malam ta yadda ya same shi, yawanci lokacin da nake makaranta mutane da yawa suna zuwa sun ba su karatukan shi da Fulatanci, ba don komai ba sabila da shi karatun yayi da harshen, ya san yadda zai yi su muktasar ɗin da ya karance su da harshen Fulatanci.
To shi yana iya idda saƙon, sabila da sai ya zama waɗanda suke Senegal da su Burkina Faso, Fulani, ya zama suna son suna bin karatuttukan shi da Fulatanci, ba don komai ba sabila da saƙon na isa.
Irin su Mali,
Amma wanda Fulatancin jin shi kurin yake ce zai wa'azi da shi, to haka samu saƙon baya isa. Ko a baki ma in yana Fulatancin zaka ji abin da bashi wahala.
akwai Gargada.
Yanzu akwai kaset da ya guda akan tauhidi haka, kusan ne kusan kaset radio guda huɗu, wanda insha Allah nan gaba don sashi amma YouTube sosai.
Na, da Fulatanci.
Sabila Yagwa da Fulatanci ne. To kaga shi karatu yayi da harshen Fulatanci, shi yasa saƙon wato ya isa. Amma ni har yanzu ban isa wannan sai ba, dan ni ban yi karatu da harshen Fulatanci ba, sai dai ina dai ƙoƙari sabila da ina mutaba'arsa, ina ƙoƙari dai in kwatanta. Amma ba zai yi ba tun da ni shi tasowar shi daga baya fahimci ya ji Hausa ai.
Na. To akramakallahu, ka koro mun koro in ce bayani akan marigayi Sheikh Sama'ila Idris, amma lokaci ya mana halinsa. Ya kamata ko da duka Allah ya sake bamu nasara ka sake shigowa Abuja, za mu so ka sake shigowa wannan zaure domin mu tattauna kuma akan waɗansu batutuwan
Muna godiya
Insha Allah, Insha Allah.
daban. Madalla.
Assalamu.
Masu kallon mu, fatan kun bibi shirin tun daga farko har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance rukuni bayan rukuni, inda a daidai nan za mu dakata a yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu ne wato Sheikh Kuzaima Sama'ila Ismaila Idris Binu Zakariya, wanda kuma ka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi, da kuma madadin ma'aikatanmu na wannan wato kafa wanda suka taimaka har shirin ya zo kamar yadda kuka gan shi, a madadin bakin ga baki ɗaya wato da ma'aikatan namu, ne Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.